والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam, wato ƙarshen duniya, wanda yake nuna alamomin tashin alƙiyama manya da ƙanana, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Markaz Ikra a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road, cikin Kano. Wannan kuma shine darasi namu na 55 a cikin wannan littafi. A yau Juma'a, wanda muke shafi na 178, za mu tashi alama ta 127 daga cikin alamomin tashin alƙiyama da mawallafin wannan littafin Muhammad Dr. Muhammad bin Abdulrahman Uraifi ya kawo. Alama ta 127, malam ya ce, Ba'athur rih at-tayyiba liqabdi arwahil mu'minin. Wata za a aiko da wata iska wadda take at-tayyiba, kyakkyawa iska, wadda take a wasu ruwayan wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alyan, wadda take mai sauƙi kuma mai daɗi, wadda babu sanyi, babu ƙura, babu komai a cikinta, wata wadda in ta shiga cikinka za ta zo da ni'ima, ita wannan iskar da za a aiko. Kuma in ta zo ita wannan liqabdi arwahil mu'minina, za ta zo ne ita wannan iskar domin ta ɗauki rayukan muminai. Wannan yana daga cikin alamomin da za su zo daga ƙarshe, aiko wannan iskar wadda take mai daɗi, wadda za ta ɗauki rayukan muminai. Malam ya ce, ba da tatabi'u ashiratis sa'a, bayan alamomin tashin alƙiyama sun zo ɗaya bayan ɗaya, ɗaya suna bin juna, sun yi ta tahowa. Wa zuhurul alamatil kubra, kuma alamomi manya sun fara bayyana, kaddajjala, kamar bayyanar dujal, wa nuzuli Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, da saukar annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa ghairiha, da makamantan wannan. Yaqtaribu qiyamus sa'a, tashin alƙiyama zai kusanto bayan waɗannan sun bayyana. Fa yab'asu Allahu ta'ala rihan tayyiba, Allah madaukakin sarki sai aiko da wata riha, iska wadda take mai daɗi, kyakkyawa, taqbidu arwahal mu'minina, wanda za ta ɗauki rayukan muminai, siyanatan lahum min anil faz'i, domin Allah ya haka domin ya kare su daga tsoratar wannan da tashin hankali, wal khawf, da tsoro, alladhi yakunu inda qiyamis sa'a, wanda zai kasance a gab da tashin alkiyama. Fasa'atu la taqum illa ala shiraril nas, ita alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararan mutane. Wato wannan iskan idan ta zo gab da tashin alkiyama, musibu da bala'ai da za su faru gab da tashin alkiyama, to Allah yana so dukkan wani mumini da dukkan wani musulmi a ɗauke mishi wannan tashin hankalin da tsoro. To shine sai ya aiko da wannan iskar wadda take mai sauƙi, mai daɗi, wadda take cikin kwanciyar hankali, sai ta zo ta tafiyar da rayukan muminai ga baki ɗaya. Kowa, duk wani mumini sai ya mutu. To a lokacin sai a ba a cikin al'umma kawai waɗanda suka yi saura su ne ashirarun nas.
Shi yasa wani ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai duk a ban ƙasa ba mai cewa Allah Allah, babu wani musulmi ko mumini, duk an ɗauke su. Anin Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu, an karɓo da Nawas ibn Sam'an al-Ansari, Allah shi yadda da shi, ƙala ya ce zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ad-Dajjal. Manzala sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa dogo da Nawas ya ruwaito mana, manzala ya ambaci alamomin tashin alƙiyama da yawa, har ya ambaci zuwan Dajjal da sauka Annabi Isa da alamomi manya-manya ya ambata. Wa zakara alhadith hatta qala, ya ambaci hadisi mai tsawo. Wato manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hadisai masu tsawo bayanin tashin alkiyama. Wannan hadisin in ka duba zaka gan shi dogo ne. Hatta qala, har ya zo inda gabar da malam yake so ya kawo, sai fusgo ta a cikin, ya ɗauko ta a cikin hadisin. Fa bainama hum kadhalik, yayin da al'umma take haka, bayan tafiyar Dajjal, bayan bayyanar Mahadi, bayan tafiyarsa, bayan bayyanar Annabi Isa, bayan tafiyarsa, bayan rushe Ka'aba, bayan dawowa da ginanta, bayan duk abubuwan da ya faru ya faru, duk abubuwa sun tafi, mutane suna cikin wannan. Iz ba'asa Allahu rihan tayyiba, sai Allah madaukakin sarki ya aiko da wata iska wadda take mai daɗi, kyakkyawa. Fata'khuzuhum tahta abatihim, sai ta ɗauki rayukan muminai a ƙarƙashin hamatarsu, iskar da za ta shiga ƙarƙashin hamata. Fataqbidu ruha kulli mu'min wa kulli muslim, sai wannan iskar ta ɗauki ran kowane mumini da kowane musulmi. Wa yabqa shirarun nasi, sai ya zamanto a duniya kawai abin da suka yi saura mafi sharrin al'umma. Ya taharajuna fiha taharujal humur, wanda suke saduwa da mata a cikin wannan yadda jakuna suke saduwa da mutane, yadda jakaikai suke saduwa da junansu. Wannan gabatta ya tahara juna fiha taharujal humur, malamai sun yi bayanai wajen fassarorinta kala-kala. Shi yasa malam ya ɗauko mana ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi a nan ba ta ɗaya ce an yanke harrijalun nisa, maza su rinka tarawa da mata bi hadaratin nas, a gaban mutane, kama taf'alul hamir, kama yadda jaki yake, wala yubalun, amma ba sa damuwa, aw yastahayun min zalika, ba sa jin kunya. Wato ya zamanto akan titi mutum zai iya haɗuwa da mace ya sadu da ita akan titi, maza kowa yana wucewa. To akan wannan sai Allah bayan ya aiko an tafi da ran muminai, sai duniya ta kai irin wannan lalacewa. Hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Amru radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Amru dan As yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju dajjal, shi ma ya ce dajjal zai bayyana. Summa yursilu Allahu rihan barida, sannan Allah madaukakin sarki ya asko da wata iska mai sanyi min qibali Sham, daga Sham. In aka ce Sham kamar Suriya a yanzu, abin da ya tafi Falasɗin, ya tafi wani yanki na Lebanon, to wannan nan ne Sham. Sai Allah ya taso da wata iska daga nan. Fala yabqa ala wajhi al-ardi ahadun fi qalbihi mithqalu dharratin min khairin aw imanin. A wannan lokaci in iskan ya zo ba zai bar dukkan wani mutum a ban ƙasa ba ɗaya wanda a cikin zuciyarsa akwai imani daidai ƙwayar komayya, ko kuma akwai alkhairi ko imani a cikin zuciyarsa. Wato wannan iska babu wani mutum a ban ƙasa a lokacin wanda yake da alkhairi ko yake da imani daidai ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa, illa qabadatuhu, sai wannan iska ta amshe shi, sai ta kashe shi. Hatta law anna ahadukum dakhala fi kabidi jabalin, in ma ɗaya shiga cikin kogon dutse, la dakhalathu alaihi, sai ta iskan nan sai ta shiga ta same shi, hatta taqbidahu, hatta ɗauki ransa. Kaga wannan hadisin shi ma yana tabbatar mana da zuwan wannan iskan a ƙarshen zamani wanda za ta kashe dukkan wani musulmi, dukkan wani mumini.
Wa hadhihi ar-rihu takunu ba'da mauti Isa ibn Maryam alaihi salam wa khuruj ad-dajjal. Malam ya ce wannan iska za ta kasance ne bayan mutuwa Annabi Isa alaihi salam da kuma bayyanar Dujal, sannan za a yi iskar. Wato wani abu ne wanda yake har sai manyan ma alamomin tashin alkiyama sun bayyana. Alama ta 127 da malam ya kawo ya ce irtiba'u mabani Makka, ɗaga gininnukan Makka. Yana daga cikin alamar tashin alkiyama manzala da ya faɗa, wanda duk da yake hadisin an yi ta maganarsa, wasu na ganin wannan hadisin hadisi ne mauquf na Abdullahi bin Amr bin al-As. Wasu kuma suna ganin ko da hadisi in ya inganta ga Abdullahi bin Amr bin al-As, wannan wasu maganganu ne da ya faɗa wanda ijtihadi baya shiga. Shi yasa malamai aka yi ta haka. Wasu wanda suka tsaida hadisin akan Abdullahi bin Amr bin al-As shi ya faɗa hadisin, sannan bata sa hadisin zuwa gare shi, shi ma malamai sun yi bayani. Wai malaman da suka ce ya zo ta hanyoyi da dama ne, shi yasa ya zama khabarun jayyid, khabar ne wanda yake jayyid. Almuhim shi wannan bayanin da Abdullahi bin Amr bin al-As yake bayani akan shi shine Makka za ta zamanto a ƙarshen tashin alkiyama za a yi dogayen gidaje har su wuce duwar watsinta, wanda wannan kuma yanzu ya bayyana gashi nan a zahiri. Shi yasa malam ya ce kanat Makka fi ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalilatun fi adadi sukkaniha. Yace Makka a lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam ‘yan kaɗan ne in ka duba dangane da adadin mazaunarta. Mutanen Makka a lokacin manzala sallallahu alaihi wasallam da lokacin sahabbai ‘yan kaɗan ne. Wa mabaniha, haka gine-ginen Makka a wannan lokacin shi ma gini ne ɗan kaɗan. Fa akhbara Nabi sallallahu alaihi wasallam anna min alamati sa'a, shine manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari yana daga cikin alamomin tashin alkiyama irtifa'ul mabani fawqa jibaliha. Zai zamanto wannan ginin da za a gina Makka, za a gina a yi benayen da har suka zamanto sun kere duwar watsin Makka. Faqad akhraja Ibnu Shayba bi sanadihi ila Ya'la ibn Ata. Ibn Shayba ya fitar da hadisi da sanadinsa zuwa Ya'la ibn Ata an abihi zuwa babansa qala ya ce kuntu akhidhan bilijami dabbati Abdullahi bin Amr bin al-As. Na kasance ina riƙe da lizamin dokin Abdullahi bin Amr bin al-As, ɗaya daga cikin matasan sahabbai. Faqala, sai Abdullahi bin Abbas yake ce da ni, kaifa antum idza hadamtumul baita falam tad'u hajaran ala hajar. Ya za ku kasance idan aka zo aka rushe ɗakin Allah ba a bar dutse ba akan dutse, aka rushe Ka'aba aka yi plate da ita, babu wani dutse akan dutse, ta zama gata nan kawai an shafe ta. Qalu wa nahnu alal islam, ya ce kuma za a yi hakan a rushe Ka'aba ko muna musulmi, mutanen da suke da za a yi wannan musulmi ne su bari a wa Ka'aba haka? Qalu wa antum alal islam. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce a lokacin kuna cikin musulunci, musulmi ne, kamar yadda muka karanta a baya. Qala thumma maza, sannan ya ce sannan kuma me in an rushe Ka'aba me zai biyo baya? Qala thumma yubna ahsana ma kana, sannan sai a zo a ci Ka'aba, a ci garin musulmi su ƙwace, sannan sai a yi gini mafi kyawun abin da ya kasance ya fi na da. Ya ce fa'iza ra'aita Makka qad bu'jat kaza'imi, ya ce duk lokacin da ka ga Makka an fara gini a cikin dutse, ana huda dutse, ana yin titi, ana ruguje dutse, wa ra'atil bina ya'lu ru'usal jibala, kaga kuma ga dutse nan ga duwar watsu gabaki ɗaya, gabaki ɗaya an yi gini sun zama sama da me, sama da ginin niki.
Fa'alam anna al'amra qad adallaka, to kasancewa al'amari ya riga ya kasance, wato sai tashin alkiyama kawai, komai ya wadata a lokacin. Kai kenan wannan hadisin ya nuna mana Makka za ta kasance an yi wannan gine-ginen sun kere Ka'aba, an yi ramuka da ƙofofi wanda ake kiransu nafaq a yanzu, a cikin rami, a cikin dutse, a rarake, a yi hanyoyi. Ƙaulu ya ce bu'ujat kaza'imi, a can da ya ce kaga Makka qad bu'ujat kaza'imi ai hufrat qanawat, an gina hanyoyi, wahiyal anfaq al-ardiyya, su ne titina da ake ginawa a ƙasa, tahtal jibal, a ƙasan dutse Makka, a cikin Makka, wa tahta ardiha, da kuma ƙasan Makka, wa anabibu dakhma, da kuma pipe pipe masu girma, limiyahi Zamzam, a gina su, a yi wayarin ɗinsu, a jawo su daga ruwan Zamzam har a kai shi wani waje. To in kaga wannan, alamar tashin alƙiyama ta gabato. Shi ma nan hadisin yana nuna mana cewa daga cikin alamomin ƙanana kenan na tashin alƙiyama waɗannan ababen. Abu na farko shine gina Makka, a yi dogayen benaye, a gina ta ta kere benayen su kere duwar watsin. Yanzu kuwa in za ka shigo Makka daga nesa, to za ka ga benayen kake hangowa. Ko a hoto aka ɗauka za ka ga Makka, za ka ga benaye da komai da komai sun kere duwar watsin. Kuma idan ka shiga za ka ga an fasa titina, an yi hanyoyi, sai ka yi tafiya mai nisa a cikin dutse, an fitar da kwalta, an fitar da fitilu, an fitar da komai. Kuma za ka ga cewa shi kansa Zanzan an fitar da shi, an ja shi, an kai shi wajeje. To duk waɗannan ababen suna nuna mana menene alamomin tashin alkiyama ne, kamar yadda manzon tsira, manzon rahma, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. To sai alama ta gaba, alama ta 129. Alama ta 129 malam ya kawo ta, la'anu akhirul ummati awwalaha. Ƙarshen al'umma su rinƙa tsinewa na farkonta. Ƙarshen al'umman musulmi za su wayi gari suna la'antar al'umma wanda suke na farko. Al'umman farko su ne sahabbai da tabi'ai da tabi'it tabi'ina. To a samu al'ummatai da suka biyo baya suna tsine musu. Malam ya ce fi akhirin zamani, a ƙarshen lokaci, takthirul biɗa, bid'o'i za su yawa. Abinda ake nufi da biɗa shine ƙirƙirar abin da yake ba addini ba a ce addini ne, ba ƙirƙirar sabon abu ba. Ƙirƙirar sabon abu ta hanyar duniya, ta hanyar zamani, ta hanyar ci gaba, ta hanyar gine-gine, ta hanyar administration, ta hanyar economics, ta hanyar komai, a ƙirƙiri wasu abubuwa in dai ba su saba musulunci ba, wannan abun so ne. A innovation ɗin, a ƙirƙiro wasu abubuwa, technology, wajen gine-gine, wajen tsare-tsare, wajen ƙere-ƙere, wannan musulunci yana marhaba da shi. Amma bid'ar da musulunci yake zargi ita ce bid'ar da za a danganta ta addini. Don haka kenan kaga yin hula, yin lasifika, babban riga, sa me, wannan duk ba a maganar biɗa a kai. Amma abin da ake nufi biɗa, domin wanda ya ɗinka babban riga, wanda ya sa hula, wanda ya sa lasifika, wanda ya mota, wanda ya jirgi, wanda ya tuwon shinkafa, wanda kaza, duk wannan baka yi ka rinka tunanin lada kake samu wajen Allah. Kawai wani abu ne na yau da kullum. Kuma Allah madaukakin sarki dama ya faɗa cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ya halicce ku da duk abin da kuke aikata. Ku wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine Allah ya halicce muku duk abin da yake ban ƙasa. To ashe in ana biɗa, abin da ake kina biɗa shine wani abu muhtara, wani abu da aka ƙirƙira kuma aka ce addini ne. Domin shi asali a addini ba za ka aikata wani abu ba sai abin da addinin ya ce addini ne a aikata. Ba a yin addini da ina ganin, Da mun yi kaza, da mun ƙara kaza, da mun yi kaza, shi ma addini ne. Duk abin da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama addini ba, to bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda zai zo ya ce addini ne kuma ya zama addini ne. Shi yasa manzo Allah ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kirkiro da wani abu wanda baya daga cikin shi addini kenan, fa huwa raddun, an mayar mishi. Baka kirkiran abu haka bashi falala, haka bashi lada, ko menene. Da zarar yanzu ka ba wani abu ko wani abu ka ɗauka ka bashi ka ce kai ku karanta subhanallahi 1000, to yanzu za a tume ka ka zo da bid'a, domin faɗar ƙayyade adadi 1000 wa ya ce. Amma an ka zo ka ce ku karanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa ku ta yi, wannan ya zo a addini. In ka zo ka ce a yi raka'a 10 da ƙulhuwallahu 10 da ruku'u kaza, a sujjada a karanta kaza, to wannan sai a tambaye ka ina waye ce. Amma in ka zo ka ce a zo a ku yi nafila, kaga wannan akwai nafilfiloli da yawa da suka tabbata. Wato duk abin da ka zo, shi yasa malamai da suke Imamu Shatibi da yake ta'arifin bayyana bid'a, ya ce wata hanya ce da aka kirkira tushabihu din, wadda take kama da addini, amma wa laysa min ad-din, kuma ba ta cikin addini. Duk abin da mutum ya faɗa, abin da addini yake ibada ita a addini, abin da take kira alman'u, kada ka aikata komai sai abin da shari'a ta ce. Duk abin da ka aikata kana neman lada wajen Allah, sawa'un kai ka ba adadi ne ko lokaci ko ƙayyade waje ko menene, wannan duk yana buƙatar nassi. In na ce ka ayi kaza sai lokaci kaza, to wa ya ce lokaci kaza ɗin nan ka ayi kaza ɗin? To malam manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana daman bid'o'i za su yawaita a ƙarshen zamani. Yace wa yatanakkaru almutaakhiruna lil awwalina, mutane za su yi rinka inkarin mutanen farko, inkarin su su ce ba a yi su ma ba, inkarin su ce ba za mu ɗauka daga wajen su ne ba. Wani ma ya zo ya ce ba ruwan shi da wani Bukhari da Muslim da Imamu wa ya ce ba wani haddasana, kawai Qur'ani. Ya yi inkarin wa ma ruwaito wannan. Kuma abun mamaki, amsa basita, in ka ce mishi a Qur'anin da ya ce sai Qur'ani, ba ruwan shi da hadisi, Qur'ani kawai yake so. Ƙanƙanuwar amsa in ka tambaye shi sai ka rikita shi. Yanzu da ka ce a Qur'anin wata ƙira'a kake, zai ce Hafsu nake. To wane ne Hafsun? Shi ma Hafsun ai ƙala haddasa ne. Warshu nake, to wane ne Warshu? Allah ne Alƙur'ani ya ce ka yi ƙira'a Warshu? Allah ne Alƙur'ani ya ce ka yi Hafsu? Allah ne Alƙur'ani ya ce ka yi Ƙalun? Allah ne Alƙur'ani ya ce ka yi Ibn Kathir? Shi kansa Ƙur'anin da kake karanta waye shi? Da wata ruwaya, a ina ka samo ruwaya? Kuma shi kansa hadisin da kace ai dalilin da baka yi ba dan wane ne ya je ne haddasana haddasana, mutane ne suka ce kaza suka ce kaza, shi ma alƙur'anin ruwaya ce daga wane daga wane daga wane. Saboda kai ka zo a ƙarshen zamani kana ɗaukar alƙur'anin a arha, da duk wanda zai karanta ma alƙur'ani sai ya faɗi daga wane haddasana fulanun haddasana fulanun, har ya zo kan sahabi, har ya je kan manzon Allah. To da haka ake ɗora ƙur'ani. To yanzu kai abubuwan ne sun yi nisa, zamani ya wuce ma aka manta wannan silsilar. To amma kai yanzu ka zo kana ta faɗa Bukhari da Muslim da menene haddasana haddasana, har ma kana kiran mutane kana ganin ka zo da wani abu sabo. Wannan bai zo da wani abu so. Manzo Allah ya faɗa hadisin ingantacce tun kafin a fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sora kaɗan wani mutum ya zo ya ce ya kishingida a gadansa ya ce tsakanina da ku alƙur'ani, abin da ya halatta halal, abin da ya haramta haram. Manzo Allah ya tashi ya ce ku saurara, ni an zo mun da abu guda biyu, da Qur'ani da hadisi na. Wasu mutane za su zo su ba mu labari. Har ya rinka ganin shi Qur'aniyun ne, shi Qur'ani. Kuma duk in dai ka ce Qur'ani ne, Qur'aniyun in ka dube su na Najeriya da na ƙasashe zaka ga ibadar su duk ba uniform bace ba, domin kowa akwai yanda yake fahimta Alƙur'ani.
Yasa Sayyidina Ali bin Abi Talib da ya tura Ibn Abbas ya je ya yi muƙabala da Khawarij. Khawarij me ya ce musu? Yace jadilhum bis sunna, kakka tsaya alkur'ani, ka je kai musu magana a sunna, nan ake gane addini ya fassara alkur'ani, domin alkur'ani aujuhu yana da fuskoki, hammalu aujuhu yana ɗaukar fuskoki da dama. Yanzu ka tambaye su adadin raka'o'in kowa da wanda yake yan qur'ani, akwai wanda na samu a nan wajen Taura, in ka tafi cikin Jigawa, su kawai in suka zo ba sa ruku'u ba su sujada, yan kam ko yan kim ake ce musu, haka suke tsayawa a tsaye. Sallar gawarsu daban-daban, ba a sallar gawa in mutum ya mutu. To mun sallar gawan da kabarbarin da mai hadisi ne ya zo da shi, babu shi alkur'ani. Don haka duk wani ɗan ƙur'anin in ya mutu to ya za a yi da shi? Likkafaninsa wa ya zo da alkur'ani? Don me suke likkafani su lallabe? Abubuwa da dama ba zai yiwu ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam wani ma can yanzu da ya iya larabci ya haddace hadisi Qur'ani yake bayani dan ya fito da Qur'ani, barantana wanda aka ba bayani wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. To za a samu wanda za su yi inkarin aikin mutanen farko da hadisansu da iliminsu, Imamu Malik da menene an ya wani a ƙasar nan. Imamu Malik wulaƙanta shi yake, Shafi'i, duk waɗannan ganin su suke su suka raba al'umma. Duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ganin ba su da komai, kawai Qur'ani ajiye Qur'ani, wanda in ka bashi alqur'anin ba inda ya haddace sai wajen da ake musu. Afa bi hadhal hadisi tu'minu, da wannan hadisin za ku yi imani? Irin wannan ayoyin wanda in ka jawo man ayoyi kuma da dama da sai magana hadisi kuma sai ya ce ba haka ba, kuma waye fassara wannan bai sani ba. Za a samu mutane da yawa su rinka da'awa. Kuma yanzu wai da'awa a Najeriya, saboda ka san komai ka zo in jahilci ya kakatu ta cikin mutane, yanzu kuma wai tashi take ma kamar wutar da har wa'azin ƙasa suke sun taru wai yan ƙur'aniyun. Har wani malami ana kawo dattijo da shi yana ta zancen banza, yana ta sakarci, yana faɗa abin da ba haka ba ne ba. Domin ai ƙur'ani hadisin ba haka aka bar shi ba, yadda aka yi wa alƙur'ani aiki aka tace shi, haka hadisin aka ma aiki. Duk wanda ya zo da hadisin ƙarya sanda aka fitar da shi, aka tabbatar da wasu hadisai ingantattu, aka ce wannan sai inganta, ingantattun ma aka yi daraja daraja, aka ce wannan sahihun ne, wannan kaza ne, wannan hasan ne, wannan da'ifi ne, wannan munkar ne, wannan shaz ne, wannan duk sanda aka yi musu kuɗi aka yi musu, aka faɗi masu waye ƙwaƙƙoluwar daraja, maruya zaini, waɗanda Bukhari da Muslim famali Muslimun, aka faɗi duk waɗanda suka yi wanda suka fi inganci, kuma su kansu bayanansu da sharhinsu malamai suka yi saɓani. Za ka ɗauki ayoyin ƙur'ani da suka ci karo da wannan hadisin, wanda hadisi ya zo ya ci karo da ayar ƙur'ani ƙarara, tuni an fitar da shi, an ce wannan ba zai ci karo da alƙur'ani ba. In ka ga wani hadisi ya ci karo da alƙur'ani yanzu kuma yana cikin littattafan hadisi, to kai baka fahimci ƙur'anin ba ne ba. Amma duk wannan hadisan sanda aka musu aiki, Allah ya sallada wasu bayin Allah nagari suka yi aiki dare da rana. Ka je ka duba tarihin Imam Bukhari, ibadar da ya da sallar da ya da yanda ya tawassuli da Allah wajen rubuta Bukhari. Ka je ka duba Muslim, ka duba Tirmidhi, ka duba menene ƙwaƙƙolwa wajen tsoron Allah da bin Allah da menene, ka je ka duba su, kaga yadda Allah ya turo su ba don komai ba, don su kare addininsa. Kuma addinin yanzu wannan littattafan suna nan a duk musulmin duniya, ko ina in ka je Bukhari da Muslim da Tirmidhi da menene, kai yanzu a nan tsirari wanda Bukharin ma baka iya karantawa ka fassara, wai ka zo kana cewa wai kai Qur'ani, Qur'anin kuma baka haddace ba, in ka haddace ma baka san ma'anarsa ba, kalma ɗaya ta Alƙur'ani an ka ce fassara ta baka sani ba. To malam ya ce dama wa'insu za su zo su rinka inkarin magabata. Wa yansal fadlul ba'd, Wa'yansu ma kuma za su yi, wa'yansu ma bayan inkari wasu sai su manta falala fadlu sahabatul kiram, falalar sahabbai masu girma, wa jalalatu qadrihim, da kuma girman ɗaukakarsu. Wa yaghfilu, wasu sai su gafala, aw ya taghafal, ko su gafala daga ban an sana'illahi azza wa jalla alaihim, duk yaban da Allah ya musu. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wa'annan Allah ya yarda da su, ko ba yanda za a yi Allah ya ce ya yarda da su bai san za su mutu ba akan imani. Kana tuhuma Allah da jahilci kenan, ya ce radiyallahu anhum. Laqad taba Allahu anil nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Sahabbai zaka ga a cikin Alkur'ani sun yi laifuffuka a matsayinsa na ɗan adam, domin ba mu ce ma'asumai bane ba, amma sai ce afa Allahu ankum, laqad afa anhum, Allah ya muku afuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk maganganun da ya faɗa ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ni mutum ne, ina da halittata, ina iya faɗa wata magana, duk wanda ya fusatar da ni na faɗa mishi wata magana mai zafi ko na la'ance shi ko na wani a cikin sahabbai na, ya Allah ka mai da wannan magana ta zama rahama da jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun yi, akwai sahabin da gaban manzo Allah aka kawo ya sha giya aka ma bulala, ya sha giya aka ma bulala, ya sha giya aka ma bulala, ya sha giya. Wai na fa ba musulmi ba, sahabbai manya ba ma, ƙananan da ba su kai ba manya ba, manyan ba su sayyidina Usman da suke cewa su tun a jahiliya ma suka ƙi shan giya dan sun san za ta zama musu da musulunci da mutunci kafin ma musulunci. Ba ma wa'annan ake magana ba, 'yan tagajen tagajen ɗinsu ma a cikinsu. Amma aka zo aka ce kai tir da wannan ana la'anta manzo Allah ya ce lala, ku daina zagin sa, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzansa. Ga wanda ya ɗauki sirrin musulmi ga baki ɗaya ya sanya a kitsan matar da za ta kai wa Makka, ya tona asirin manzo Allah, kisansa kisa ne hukuncinsa, domin sufai ne ya zo yi wa musulunci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale, innahu shahida Badar, ya je yaƙin Badar fa. Sai na Umar yana ku ƙyale ni ya Rasulullah in kashe shi, ya ce kai ka ku gaya mishi wai innahu shahida badaran, Allah ya je Badar fa, kuma Allah.